Da masu kallo ba su fahimci abun ba. Gani ake duk wani wanda yake harkar fim, mace ko namiji, yaro ko babba, kallon ɗan iska ake masa. Shin 'yan fim ɗin 'yan iska ne da gaske ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
Ai ba inda ake rasa, ko ina akwai nagari, akwai na banza, har a cikin gari, har a cikin gida. To saboda haka wannan daga Allah ne, amma ni yan uwana yan fim ina musu zato na alkhairi. Ubangiji kuma Allah ya ƙara tsare mu ya kuma fahimtar da masu yi mana muguwar fahimta, ya sa masu gane gaskiya gaskiya ce.
Wanne jan hankali zaki ga masu kallo akan cewar idan an ganka a fim ba fa halayyarka ba ce, ɗora ka ake akan halayyar wasu? Kin san wani zai ganka a fili, a'a, in a munafiki ka fito sai a maka kallon munafikin gaske, in a ɗan iska ka fito kallon ɗan iskan gaske ake maka, duk dai akan abin da ka fito kallon hakan ake maka. Misali, for example, a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, ‘yarki Amira ba ta kalli mutum zai mutu ba? To yanzu wani ya ganta zai iya ganin ta ma ya fita da gudu saboda kar su haɗa ido da shi, shi ma a ce ya mutu. Wanne jan hankali zaki ga masu kallo, masu kallon abun kamar gaske suka ga mutum a fim?
Gaskiya ne, saboda mutane da yawa sukan kira ni, ina mai yar yake? Kaza kaza kaza, wani mace yake ba ku kashe wannan yar iskar da yake wuta. To ba gaskiya ba ne ba, shi fim acting ne. Kuma alhamdulillah mutane fa sun fahimci cewa fim acting ne, ba kamar da ba, ai yanzu an ci gaba. Mutane da yawa sun san cewa ba gaskiya ba ne ba. Kuma ina son su ƙara sanin cewa fim ba gaskiya ba ne ba, kwaikwayo ne.
Kamar halayyar wasu ne ake ɗora wani.
Ake kwaikwaya. Ko in ce faɗakarwa ne.
Eh, tunda akwai wanda ma na ji an ce 'yan fim tafiyar su ɗaya da malamai. Saboda su 'yan fim practical suke yi, su kuma malamai wa'azi suke yi.
Sosai.
Magana haka take ko a'a akwai gyara?
Haka take.
To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora.
Amin ya Rasulullahi.
Kina da wani saƙo da za ki tura ga wasu?
To ni dai saƙo na ɗaya shine zan iya cewa ga kowa ma da kowa. Duk mutumin da ya zo yana neman taimako wurinka, kai wa girman Allah, ka dubi darajar Allah, kada ka wulaƙanta, saboda mutum ba abin wulaƙanta ba ne.
Eh. Gaskiya ne.
Ina da dalili amma ba zan faɗe shi yanzu ba, kawai dai ya kamata ka taimaki mutum da duk wanda ya zo neman taimako a wurinka, in har kana da hali to ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka.
Sirrin zuciyarki ne kenan. Eh. To kun ji saƙon da ta bayar ga 'yan uwa duk duniya ma baki ɗaya, ba a ɗauke wa kowa ba. Inda yadda za ka taimaki ɗan uwanka in yana buƙatar taimako ka taimake sai ga kai ma Allah ya taimake ka.
Wannan haka.
To ba ki da wani saƙo da za ki tura ga wasu bacin wannan? A'a, wani 'yan uwanki ne, sufotanki ne, ga su nan dai da yawa.
Wallahi ina musu fatan alkhairi.
To mun gode.
Allah ya sa mu dawwama cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Au ba za ki gaida Amira ba kenan?
A'a, Amira ai ɗiyata ce, ita za ta gaishe ni kuma ta san kullum tana raina.
Gaskiya ne, to mun gode sosai.
To ni ma na gode sosai.
Masha Allah, Allah ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Alhamdulillah, masha Allah. Jarumarmu kenan wacce muka yi hira ita a tashar DZ Hausa TV, ku tuntuɓe mu sati na gaba. Mun gode.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allahu. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana liking, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allahu ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allahu, in kuka je kuka kalla, in Allah ya za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni sunana Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Ƙarama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake, nakan shiga tashar nan in je ni ma in ɗan ɗauka in ɗan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar, ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allahu kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana, ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu liking, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shi, don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abubakar Usman.
Wanda kuka fi sani da Kilina. To jama'a, muna ƙara baku haƙuri, muna kuma baku haƙuri, kuma dai ku yi haƙuri dai da Allah. Gidan hada-hada ana nan yanzu ma aikinsa ake yi. Saboda haka ba wai mun daina yin sa ba ne. Kar ku ga kamar mun ɗan ja lokaci. Muna nan tsara shi muke yi. In Allah ya yarda season 3 sai ya fi season 1 da 2 daɗi ma. Muna nan yanzu kan aikin muke yi. Na san kun gane dai waye na cikin gidan hada-hada. Saboda haka masoya, don ku muke yi, kuma ku ci gaba da bibiyar mu. Ba za mu daina ba saboda menene? Kun nuna mana alamomi na yin mu da kuke yi. Saboda haka mu kuma muna so mu yi abin da saboda wannan yin mu da kuke yi ɗin da wannan bibiyar mu da kuke yi ta wannan tasha tamu mai albarka, watan Gidan Hada-Hada TV. Kar ku fasa, duk wanda bai yi subscribe ba ya danna ƙararrawar sanarwa, ya danna subscribe kai nake so in ce, ya danna ƙararrawar sanarwa, watan notification zai shigo maka daga zarar mun ɗoro hajar mu ta Gidan Hada-Hada TV, watan Gidan Hada-Hada kuma again series kenan ko zaka ji ƙilililil ya shigo maka. Saboda haka masoya, muna muku fata alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.